Alladhina khasiru anfusahum, sune waɗanda suke asarar kawo wa ahlihim, suke asarar iyalansu yawmal qiyama, ranar tashin alqiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, zalika khusranul mubin, wannan ita ce asara wacce take mabayyaniya babban kallon fawqihim zulal.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Zalik.
ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد اتقوا.
Waɗanda ba su yi dan Allah, lahum min fawqihim zulalun minan nari, asabu akwai wa wa min tahtihim zulal, ƙarƙashin su inuwa. Allah ce zalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wannan Allah ya tsorata bayan sa, ya ibadi fataqu, ya ku bayina, Allah ya ce dan Allah duk abin da za mu yi dan Allah. Ladina jatanabu taguta ya
الذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Allah ce ladina jatanabu, waɗanda suka nisanta a kullu ma yu'minu lillahi, abin da ake bauta mawa koma bayan Allah, wa anabu ila Allah, ka dawo zuwa ga Allah, da kuma bushara suna bishara fa ibad. Allah ce yi wa bayi irin bishara, irin bayan allazina yastami'una wala
الذين يستمعون ويتبعون أولئك الذين هداهم الله
bayan nan
وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce allazina yastami'una alqawla, sune waɗanda su jin zanen Allah madaukakin sarki ko su bi kyau, ulaika allazina Allah, waɗannan su ne Allah ya sanya mu daga cikin su, ulaika hum ulul albab, kuma wannan su ne ma'abota hankali. Allah ka sa mu cikin su. Hadisi ya tabbata a Bukhari, ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 2400 an yi tabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo Madinar sallallahu alaihi wasallam, fa idza sai ga wani mutum zama ayin nas, mutane sun taru masallaci suna ransa, yana ce yake tambaya hada wa faqalu, sai aka ce shi huwa sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira. Wannan shi sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake kira shi Abu Huraira. Muna da tarihi da kisar Abu Huraira, ɗaya daga cikin soyayyen manzon alaihi wasallam, ba ƙaunar manzon, ba ƙaunar musulunci, ba ta ƙaunar musulmai. Wata rana Abu Huraira ya zo majalisar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin damuwa da baki, ya ce mishi lafiya? Ya ce ya Rasulullahi, kamar da mafiyata ta faɗi, ina neman wata alfarma guda wani. Annabi ce mece ce alfarmar da kake nema? Ya ce ya Rasulullahi, ka roƙa min a shirya da mahaifiyata. Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah ya shirya da mahaifiyar Abu Huraira. Kan Abu Huraira ya je gida ta anshi musulunci. Bayan gida ya dawo da farin ciki, ya ce ya Rasulullahi, mahaifiyata ta anshi musulunci. Ya Rasulullahi, da wata bukatuwa guda ɗaya a wurin. Yace me bukatuwarka? Ya ce ya Rasulullah, ka roƙa mana Allah ya sanya wa mutane soyayya ta da soyayyar mahaifiyata. Annabi ya ce Allah ka jefa wa mutane san Abu Huraira da san mahaifiyar shi. Dan Allah waye bai san Abu Huraira? Ai sai dan wuta. Amma duk wanda ke da imani ya ji an kira sunan Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata annabi ya ta sahabbai ya ce wani ne zai koma mayafin sai mun shimfiɗa? Kan annabi ya gama magana, Abu Hurairah ya mayafin sai shimfiɗa wa manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau ya karantar da al'umma. Annabi na gama karantar da al'umma, Abu Hurairah ya ɗauki mayafin sai ya yafa. Annabi ya ce yanda ka yafa mayafin nan a jikinka, duk abin da ka ji daga gare ni ka haddace shi daga nan har tashin alkiyama. Shi yasa duk sahabbai babu wanda ya ruwaito hadisi kamar sa. Shi wannan Abu Huraira da wannan bawan Allah Shufai'ul Asfahi ya zo wurin sa, ya ce fa da nautu minhu, sai na kusanto na matso kusa da gare shi, hatta qa'atu baina yadayhi wa huwa yuhaddithu an-nas, sai da na zauna gani gashi yana karantar da mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma sakata Abu Huraira, lokacin da Abu Huraira ya gama karantar da jama'a, wa khalla, yake banta, qultu lahu, sai nace da shi an shiduka bi haqqin wa bi haqqin, ina hada ka da Allah da girman Allah, Lama haddathani hadisan, baka bani labarin wani hadisi ba, sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda kaji daga fiyayyen halitta annabi sallallahu alaihi wasallama, aqaltuhu wa allamtuhu, wanda kai kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganar, ka hankalta da shi kuma ka kusanci manzon Allah sanda manzon Allah yake faɗin wannan magana. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce af'al, wallahi zan gaya maka. La uhaddithannaka hadisan, zan baka labarin wani labari, haddathanihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bani labari, aqaltuhu wa allamtahu, na hankalta da wannan hadisi kuma na san shi. Abu Huraira na gaya masa wannan magana, summa nashaga Abu Huraira, kawai sai Abu Huraira ya faɗi ya suma saboda girman magana da zai gaya mushi. Yana suma fama kasa kalilan, ya ɗau tsawon lokaci ɗan kaɗan a sume, sun ma afaka sai ya farfaɗo. Faƙala sai Abu Huraira ya kalli Shufai'ul Asfahi, shi tabi'i ne, ya ce la uhaddithannaka hadisan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi hadha albayt, ya ce zan karanta maka hadisin da manzon Allah gaya min a cikin wannan masallaci, ma ma'ana ahadun baini wa bainahu, ba wani ni da manzon Allah, daga ni sai manzon Allah annabi ya karanta mu wannan hadisi. Yana gaya masa wannan magana, summa nashaga Abu Huraira, Abu Huraira ya ƙara faɗi ya suma. Suma ta nawa? Na biyu. Na shigatan ukhra. Summa afaqa, sa'annan ya farfado, fa masa wajahu, ya shafe fuskarsa. Faqala, ya ƙara cewa Shufai'ul Asbahi, law hadithannaka hadisan haddathanihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana wa huwa fi hadha albayt, zan baka labarin hadisin da manzon Allah ya gaya mini a cikin wannan masallaci, ma ma'ana adun ghairi wa ghairahu, ba wani mutum tsakanin ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Summa na shiga Abu Huraira na shigatan ukhra, sai Abu Huraira ya ƙara suma suma ta uku. Summa mala kharran ala wajhihi, da zai suman ma sai da ya fada a gefen kafadarsa. Fama kasa tawilan, Abu Huraira yayi wata suma mai tsawo dan duk sahabbai sun ɗebe tsammani ma cewa yana da rayuwa. Summa afaka, sai ya farfado. Faqala, sai ya ce da shi, haddathani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani wani labari, anna Allah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, idza kana yawmul qiyama, idan alqiyama ta tsayu, yanzu lil ibadi, Allah zai sauko zuwa ga bayi, li yaqdiya bainahum, zai yi hukunci a tsakanin bayi, wa kullu ummatin jasiya, a wannan rana a daidai wannan lokaci dukkan al'umma, duk wata halittar Allah mun gurfana gaban Allah, kamar yadda Allah ya ce wa tara kullu ummatin jasiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Inna kunna nastansikhu.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Allah ya ce watara kullu ummatin jasiya, kowace al'umma sai ta yi kneel down a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Kullu umma, kowace al'umma tud'a ila kitabiha, za a kira ta zuwa ga littafinta. Mutanen Annabi Musa za a kira su zuwa ga At-Taura, na Isa zuwa ga Injila, na Dawuda zuwa ga Zabura. Mu al'ummar Annabi Muhammad za a kira mu zuwa ga Alqur'ani. Al-yawma tujza kullu nafsin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. A yau ake muku sakamako da abin da kusance kuna aikatawa. Hadha kitabuna, wannan shine littafin mu, yantiqu alaikum bil haqq, zai yi magana akan ku da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna. Allah ce lalle mu mun kasance muna rubuta duk abin da kasance kuna aikatawa. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce fa awwalu may yud'a bihi rajulun jama'al qur'an. Farkon wanda Allah zai fara kira su ne malamai waɗanda Allah ya ba su alqur'ani, alarammomi. Daga nan wa rajulun yuqtatalu fi sabilillahi, da mutumin da ke yaƙi dan daga kalmar Allah, yan agaji sun shiga, masu wa'azi sun shiga, masu taimakon addini sun shiga. Wa rajulun kasirul mali, na uku kuma za a zo da masu kuɗi. Fa yuqalu, fa yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala lil qari, Allah zai ce wasu Alaramma, Allah zai magana da ku idan alkiyama ta tsaye. Wallahi tallahi za ku yi wa Allah ƙarin bayani. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da shi mai jan bakin da ni mai fassarawa, wallahi sai mun yi wa Allah ƙarin bayani. Allah zai ce alam uallimuka ma anzala ala rasuli, ashe ban sanar da ku abin da na saukar wa manzona ba, ban sanar da ku alqur'ani ba, ban sanar da ku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Faqala bala, sai mu ce wa Allah eh Allah ka sanar da mu.
Ya rab. Kada sai Allah ya ce, fa ma za amilta fi ma ullimta, me kuka aikata da abin da na sanar da ku? Kala sai ka ji muna cewa kuntu aqumu bihi ana al-layli wa atrafan nahar, mun tsayi da wannan alqur'ani, da daddare mun karanta shi, da rana mun yi wa'azi da shi. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Fa yaqulu lahu al-mala'ika, sai mala'iku su ce kazabta, ƙarya kake yi. Qara'atu li yaqulu inna fulanin qari, ka faɗa ne dan a ce ai wane ya ƙware, ai wane gwani ne, ai wane Alaramma ne, wane gangaren ne, wane buna ne, ana ma kirari ka iya karatun alqur'ani. Faqad qila zaka, to an riga an yabe ka a duniya, yabo kake nema ko? To an yabe ka. Wa yuta bi sahibil mal, za a zo da masu kuɗi. Allah madaukakin sarki ya ce masa, alam uwasi'uka, ashe ban yalwata maka ba har ta kai ga baka zuwa da buƙatar ka zuwa ga wani, la tahtaju ila ahadin, baka da buƙatuwar ka ga ma wani matsalar ka. Qala bala, sai ce eh ya Ubangiji. Sai Allah ya ce da shi, fa ma za amilta fi ma ataituka, me ka aikata da dukiyar da na baka? To a daidai wannan lokaci faqara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, sai manzon Allah ya karanta wannan aya, yawma idhi yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
A daidai wannan lokaci fa an fara tuhumar makaranta alkur'ani, an zo kan masu kuɗi, kafirai kawai sai su yanke wa kansu hukunci. Yawma izin, a wannan rana, yawaddu allazina kafaru, kafirai za su yi burin, wa asawur rasula, da waɗanda suka saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law tusawwa bihimul ardu, ina ma Allah ya daidaita su akan ƙasa. Wala yaktumuna Allah haditha, kuma ba wanda zai ɓoye wa Allah wani labari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai tambaye shi, me ka aikata da dukiyar da na baka? Qala, sai ya ce kuntu asilar rahim, na kasance mai sadar da zumunci, wa tasaddaqu, kuma mai yawan sadaka. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi, dan wa kai? Yace dan kai. Qala, sai Allah ya ce da shi, kazabta, ƙarya kake yi. Fa yaqulu al mala'ika, sai mala'iku su ce lahu, gare shi, kazabta, ƙarya kake yi. Fa yuta billazi qutila fi sabilillahi, sai a zo da mutumin da aka kashe shi wurin daga kalmar Allah. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala la, sai Allah madaukakin sarki ya ce da shi, fa ma za qutilta, dan me kai kisa? Ta ina aka kashe ka? Wani aiki kai wanda aka kashe ka? Faqad wani aiki kai aka kashe ka? Fa yaqulu, sai ya ce umirtu bil jihad, ya Allah kai umarni a fita jihadi fi sabilika hatta qutiltu, a hanyarka har aka kashe. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce da shi, kazabta, ƙarya kake yi. Fa yaqulu mala'ika, su ma mala'iku su ce da shi, kazabta, ƙarya yake yi. Wa yaqulu Allah, sai Allah ya ce da shi, bal arabta ayyu qalu furanun jari'un, kai tafi ne kawai dan a ce ai wani dan agajin nan akwai ƙoƙari, ai wani ya fita yaƙi jarumi ne, wani sadauki ne, wani barde ne, wani gwani ne. Yace to sun yabe ka a duniya kuma an riga an yabe ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an riga an gama wannan yabo. Faqad qila zaka, summa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rukubatayya. Abu Hurairah ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugi gwiwoyina. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abu Hurairah, ya kai Abu Hurairah, ulaika thalatha, waɗannan siffofin mutane guda uku, awwal khalqillahi tusta'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, su ne farkon halittar Allah da za a fara wura wutar jahannama da su a filin alkiyama. Allah ka sa ba mu ciki. Wallahi jama'a, duk kan wata asara ta rayuwa ta karewa wanda yake aiki ba dan Allah ba. Allah ramma tafi can ƙarshen suratul kahfi. Allah ya ce qul hal nunabbi'ukum
هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
suwaye? Ulaika allazina kafaru.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Bayan nan Allah madaukakin sarki ya ce kul ga ya musu ya Rasulullah, hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, ba ma ba ku labarin waɗanda suke asara ayyukansu ba. Kana azumi ba dan Allah ba, kana karatu alqur'ani ba dan Allah ba, kana wa'azi ba dan Allah ba, jan baki ba dan Allah ba, aikin agaji ba dan Allah ba, kana yi dan ka burge mutane, dan mutane su yabe ka. Qul hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala Allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, wadannan su suka bata ayyukan su fatan gidan duniya. Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, kuma su suna zaton cewa sun kyautata aiki. Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, wadannan su suka kafircewa haɗuwa da ubangijinsu. A kafaru bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi, fa habita ta'maluhum, ayyukansu suka ɓaci. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Allah ce ba za mu auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Ga Imam nan ya zo, duk abin da za mu yi mu yi dan Allah, in za mu bari mu bari dan Allah. Mu sani cewa babu wanda yake azartawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah. Yaban Allah shine yaban da ake buƙata, musamman wannan wata mai alfarma. Ana kwadaitar da mu da ciyarwa fi sabilillahi, ana kwadaitar da mu da yawan karatun alqur'ani, ana kwadaitar da mu yawan zuwa a saurari karatun alqur'ani, qiyamul laili, sadaka, azkar, ambatan Allah. Ana so mu yawaita su domin da su ne za mu samu tsira gobe alkiyama.
Neman taimakon yashi muke za a sa inda za a yi tafsiri.
Sannan kuma ana neman gudunmuwa ga al'ummar musulmi na yashi da za a sa inda za a yi tafsiri. Ka daure ka sai yashin da za a zauna a ji littafin Allah kafin mutane su ebi babban yashi su zuba akan kabarinka. Dan ba ƙarshen ba abun mamaki ba ne, wannan shine wa'azin ƙarshe da ne a rayuwata ta duniya. Wannan kila shine jan baki na ƙarshe da alaran ma yayi. Kai ma ta yi wannan shine sauraron karatunka na ƙarshe, ita ce sallar juma'a ta ƙarshe da zaka yi a rayuwarka. Sadakar da zaka bayar ta yi ita ce ta ƙarshe da zaka yi a rayuwarka. Taimaka wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'maluna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha.